Duk abin da kaga yana faruwa, to yana cikin kaddara a rubuce. Shi yasa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam fa qala lahu uktub. Farkon abin da Allah ya fara halitta shine alkalam. Sai Allah da ya halitta alkalam ya ce yi rubutu, ya ce me zai rubuta? Allah ya ce rubuta abin da zai gudana har tashin alkiyama. Saboda haka ya rubuce duk abin da zai faru, duk wata haraka da duk wani kazar-kazar da duk wata gwagwarmaya da muke, yana nan a rubuce. Shine inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai yana nan a rubuce. Ba wani abu da yake fita daga cikin kaddarar mutum, ba wani abu da yake fita daga cikin kaddarar da Allah subhanahu wataala ya rubuta. Wanda kuma yadda da kaddara ɗin nan yana nuna sallama wa Allah subhanahu wataala cikin iliminsa, domin ita kaddara tana nuna cikar iliminsa subhanahu wataala. Babu abin da yake fita daga cikin iliminsa subhanahu wataala. Sannan imani da kaddara ɗin nan da ake magana a kansa yana buƙatar ka yadda da abubuwa kamar haka. Kaddara ɗin nan, ka yadda Allah dama ya san da ita. Duk wani abu da kaga ya kasance, to da sanin Allah. Allah ya san abu. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuce abun. Bayan ya san da shi, ya kuma rubuce shi subhanahu wa ta'ala. Yana nan a rubuce a cikin allon kudura na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na uku, ka sani cewa wannan ƙaddarar ba ta tashi. Wannan ƙaddarar ba ta tashi. Yanda Allah ya san da abun kuma ya rubuta, Allah ba zai tashi ba. To fa'idar yadda da ƙaddara kuma yana ba wa mutum rahatul bal, yana ba wa mutum peace of mind. In ka yadda da kaddara, ba za ka ringa tada hankalinka ba. Yanzu wahalhalun da da yawa suke sha, rashin yadda da kaddara ce. In ka yadda da kaddara, ka san cewa ma asabaka lam yakul li yukhdi'ak wa ma akhta'ak lam yakul li yusibak. Yadda da kaddara zai sa ka yadda, ka fahimci cewa duk fa abin da kaga ya same ka, dama ba a rubuta zai kauce maka ba. Duk abin da kaga ya kauce maka, dama ba a rubuta zai same ka ba. Magabatanmu da wannan suka yadda, sai suka samu kwanciyar hankali. Ba sa daga hankalinsu akan wani abu na duniya, kai ta shigi fici, kai ta kulle kulle, kai ta gumun goshi, ka rasa inda zaka sa ranka, yaya za a yi abin ya samu? Saboda sun yadda cewa in fa an rubuta za su samu wannan abin, ko ana ha maza ha mata, sai sun same shi. Kuma in ba a rubuta wannan abin a cikin kaddararsu ba, duk zafin kanka, in zaka mutu saboda zafin kai, ba za ka samu wannan abin ba. To kaga yadda da wannan zai baka kwanciyar hankali. Ka san ba wayanka ba ne, ba dabarar ka bace. Shi yasa wato Allah ya ce da munafikai, law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi zati sudur. Allah yake gaya wa munafikai, wato in suka ga wani yayi shahada wajen yaƙi, za ga shi ne da aka ce kai fita ya fita. Ganin wani yanzu ya je ya zama gurgu, he da aka ce kar ya fita amma ya fita. Wani kuma yanzu ya je ya rasa ido, ko ya tsidansa ya tsayanya, ko ya rasa hannunsa, ko an je an yanke mai kunne, yanzu gashi nan ya zama misaki, ya zama alaba ku samu. He da aka yi da shi kar ya je ya je. Shine sai Allah yake wa munafikai raddi, ya ce a gaya musu, law kuntum fi buyutikum, ku da kuke wayannan maganganun na banza, da Allah ya kaddara wani abu zai same ku, ku kwanta a gidajen naku, wallahi kaddara sai ta taso da kai, ta fito da kai, ka zo inda wannan bala'in zai ritsa da kai, ya ritsa da kai. Yanzu sau nawa ne mutum za a ce ai ya accident, yaushe ma ya tafiya ta, ni mun yi sallama da shi ma ya ce ya fasa tafiyar, amma kaddara ta kira shi sai ya tashi ya fita, kuma kawai sai dai a ji labarin mutuwarsa. Ba haka ba ne? Yanzu kwanan baya wani abu da na gani na kaddara, wata mota da ta ƙwace steri ya ƙwace, ta zo ta fasa ɗaki, mutum yana kwance a gadansa, wanda shi kwata-kwata baya inda titin yake, yana can a wani waje, amma steri ya ƙwace, kuma direban ya kasa control saboda an rubuta a kaddarar wancan wannan shine ajalinsa. Sai da motar ta zo har inda ɗakin ta rushe shi, ta kashe mutum. To wannan ita ce kaddara, jama'a.
Saboda haka duk abin da kaga ya same ka ɗin nan, ba a rubuta fa dama zai kauce maka ba. Wanda kuma kaga ya kauce maka, wani kuma gashi nan mota ce tana gangara ta kwaci, babbar mota ce da karamar mota, karamar mota a bayan babbar mota. Shi ma na ga wannan, na ga video clip din a Facebook, motar steering ya ƙwace, ta gangaro ta yo baya, amma da Allah bai dora ba, wani ikon Allah, in kaga yanda aka yi ya kauce, kai ka san wannan kawai kaddara ce ta ma akhdaka lam yakul yusibak. Duk abin da kaga bai same ka ba, dama ba a rubuta zai same ka ba. To wannan shine wato rukunnan imani da kaddara, wanda imani da kaddara nan, kamar yadda nace, wato yana sa mutum ya rage zafin kai akan wasu abubuwa. Imani da kaddarar nan yana sa mutum ya kwantar da hankalinsa, ya daina tada hankalinsa, ya daina daga hankalinsa, don duk daga hankalinka ba za ka fita daga cikin kaddararka ba. To yanzu mutane da yake sun imaninsu ya yi rauni, galibin mutane ba su da masaniya game da imani da kaddara, ba sa sauraron malamai, ba sa zuwa majalisi na ilimi. To wannan yasa kowa rayuwar he muka dawo a tsatse ne, don kowa gani yake kokarinsa ne zai sa ya samu, kowa gani yake wannan kazar-kazar din nasa shi zai sa ya samu, kamar zaka iya canja kaddararka, haka da yawa suke gani. To kaddarar nan mutum ba zai iya canja ta ba.